Arhamar rahimin. Lamma arada Allah halqa Adama, yayin da Allah zai fita da halicci annabi Adam abil bashari, uban talikai, wa yuridu gayatul insi, ya bashi mutuka ta buwaya wal fata alfari, halakahu bi yadihi, sai Allah ya riƙe da ikonsa, wanda ba fi bi ruhi, ya busa da karansa, wa wala zalika nura, ya je wannan hasken fi sulbi a tsaransa, wa amara malaikata, ya wuri malaiku bisujudi lahu, sai masa sujada, wa askana fil jannati, ya zauna da shi aljanna. Fa qalat al malaikatu, malaiku sun kashe yaqifuna alfa adama, suna tsaya bayan annabi Adam sububan sububan, sahu sahu, yanzuruna, suna duba ila nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda suna ganin hasken manzo Allah da yake jikinsa. Fa qala Adam, sai annabi ya ce: Ya rabbi, ya Ubangiji, ma li haula'i, me waɗannan, me ya samu ne yake muna bi suna tsaya bayan sububan suna sahu sahu? Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce da shi: Yanzuruna, suna duba ne ila nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yanzu hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi astariju, wanda zan fito da shi min zuhurika, daga bayanka, min zaharika, kai daga bayanka. Wa huwa atamun nabiyyin, shi ne cikamakon annabawa, wal mursalina, da ma'aika, salawatullahi alaihim ajma'ina, idan Allah da amsa da tabbata gare su baki ɗaya. Faqala Adam, faqala sai ya Adam, faqala Adam, sai Adam ya ce: Ya rabbi, Ubangiji, ya hada nura, ka sanya wannan haske ne fi muqaddami, a gabana, hatta tastaqbala lil mala'ikatu, an mala'iku ta rinka kallo na, wala yadruni, kasu ba da baya. Faja'ala zalika nura, sai sanya wannan hasken fi jabhatihi, a goshinsa. Faqalat al mala'ikatu, mala'iku sun kashe yake kuma suna tsayawa kubalata Adama, suna tsaya suna gaban annabi Adama, sububan su sahu sahu, ita na'amuna, suna jin daɗi bin nazari, da duba ila nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuwa hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko huwa yushriku, shine haske fi jabhatihi, a goshinsa, ka shamsi, kamar rana, wal qamari, da wata. Qala Adamu, Adam ya ce: Ya rabbi, ya Ubangiji, uridu an yakuna li nasibun min hadha nuri, ina son idan muna da rabo daga wannan hasken, fi makanin arahu, daga inda nake ganin sa. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ciro wannan hasken ila azbuhi as-sababa, da zuwa hannun yatsan sababa, min yadda yumna, daga hannunsa na dama. Fa kana Adamu, annabi Adam ya kashe yusabbihu, yana tasbihi, fa yusabbihu Allah ta'ala, yo Allah ta'ala tasbihi, bai yusabbihu Allah ta'ala zalika nur, sai wannan haske ne Allah tasbihi fi asbihi, a cikin dan yatsansa. Fa zalika, dan haka aka ambace ne wannan dan yatsan aka yi al-musabbihatu, saboda da yake tasbihi. Fa qala Adam, sai annabi Adam ya ce: Ya rabbi, ya Ubangiji, hal baqiya min hadha nur shay'un? To shi wannan hasken da aka sanya shi, akwai wani abu da ya ragu? Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ce: Baqiya nuru ashabi, akwai hasken sahabbansa ya saura. Fa qala Adam, sai Adam ya ce: Ya rabbi, Ubangiji, ya fi baqiyati ashabi, to ka sanya ragowa hasken ma sauran yan yatsuna. Fa ja'ala nuru Abi Bakarin, ya sanya hanyar Abubakar firosa a nan yatsa na tsakiya, na tsakiya. Wa nuru Umara bil binsari, hasken annabi Umar a cikin binsaru. Wa nuru Usmana fil hinsari, na hasken sayyidina Usman a cikin hinsaru. Wa nuru Ali fi ibhami, hasken sayyidina Ali a cikin ibhami. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
واجعلنا بجاهك البر بين الأيادي وجدك المنصورين، وأمتنا على ما هذا النبي المختار، وبعثنا وأشرنا في زمرة أصحابه في ألاهينا. Ka ai kaga a cikin wannan abin da aka faɗa nan, ai hasken sabon annabi ne aka sanya cikin waɗannan ƴan yatsun. Ina yan shi'a? Da ce ku je ku ba sa shi ne yan shi'a da ce hasken annabi ne aka sanya cikin waɗannan duk ƴan yatsun. Wannan ba zan ce ba almashi, wannan ba wannan ba magana a gidan Shehu Ibrahim ake yi ta. Saboda ka ɗan gidan Shehu Ibrahim babu shi ba inda ake zagin sabon annabi. Kowane irin girma da za a faɗa, kowane irin abu za a faɗa, a ce wani mutum, a ce sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usman, na Aisha, a ce wai sai ka zage su ma za ka cika musulunci, To wani musulunci ne wannan musulunci? Ko da shi ga shi a musulunci a cikin Ibrahim, wannan musulunci shi Ibrahim ne. To daga idan wani yayi ba layi ka ba ne, ka bashi shi Ibrahim, amma ba dan gidan shi Ibrahim ba ne. Na'am. Sun bala ya zano hasken da bai gushe bayan da kilu min al-aslabi zahira, ina cira daga zurbatul ashabi sahabbansa, min ashabi zahira, daga tsuntsun tsarkaka, min Adama, daga annabi Adam ila Shis, zuwa Idris, zuwa Annabi Ibrahim al-Halim, zuwa annabi Ismail, zuwa mahaifa tsarkaka. Ana ji ko? Iyaye maza da zaka zama maniyarsa bai gushe ba a cikin mahaifa tsarkaka yake tafiya. Lam taqala ummun fi zina qattu, ba taɓa samun daga cikin iyayen manzo Allah sai aikata abin da mara kyau ba da dai. Wala tara ma ya tare jahiliya, ba abin da ke samu jahiliya ya samu da min Adama, daga annabi Adama ila abi Abdullahi, zuwa mahaifinsa Abdullahi, kai kiran da mu dan tsarkakewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bu'istu, an aiko ne min hayr quruni bani Adam, daga bayan karnin bani Adama, karnan ba karnan, karni bayan karni, la yadda shuba tani shuba yi ba sa haɗuwa, illa kuntu fi aidi ma, sai dai an zama ina ka samu waje jawabi da mutum ne wanda ke su. Qala Imam Busiri rahimahullah ta'ala: lan tazaffi bayan qawmi tutar laka al-ummahat wal aba'u ma malaka min ar-rusul illa wajada qawma bil anbiya. Lan tazal, ba ka guje ba, fi da mayan kauni tutar laka al-ummahat wal aba'u, ana zaɓi iyaye maza da mata a cikin labarin kauni. Duk inda maza da yake cikin abin da ke na kauni na halitta, to zaɓin iyayensa maza da mata ake yi, sai a cikin zaɓuɓɓun zaɓuɓɓun ke fitowa. Ma malak fitar da minar rusuli, wani yanki daga fatara daga bayan daga zamanin annaba bai shirye ba, illa ba da kawwa duka nan da sai annaba sun yi bishara mutanen da cewa ga wani annabi zai zo ƙarshen zamani, sunansa Muhammadu, in yi kuntar da shi imani da shi, haka suke faɗa. Allahumma salli ala sayyidina ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصرنا بذلك النور وصرفك له عن كل غائب من نفس وهوى وهلال ودنيا حتى تدرك الصفاء الحقيقي والتزكية التامة وتدرك سيرك المسونة وعلمك المعزون. آمين. Na'am. Hatta ja'a zuhuru jasadihi, har sai da bayyana jikin manzo Allah kuma ya zo a turabi wanda ke da turba zai bayyana fi alamin wancan ina makamin nuru ne da kuma jikinsa wannan kuma na wannan na wanda aka yi da turba zai bayyana kuma. Allah ya nufin haka kamar su baka da ilmi kadimi, kamar yadda ya riga cikin ilimin Allah kadimi. Ka san shi duk abin da Allah ya yi nan ba wai sabon abu da Allah ya kamar yanzu kai recording ne abu ka ajiye kawai, sai dai ka zo kai play din ka kunna a gaishe yayi da ka yi ajiye kayanka. To haka Allah duk abin da kai din ana yi yanzu tun da Allah ya riga ya yi shi da mai ajiye kayansa, kawai yanzu play ake kunna ake ana ganin abin da aka yi. To da Allah ya nufa haka, ashraka nuru fi jami'in Abdullah, sai ya ce manzo Allah ya haske a goshin Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Wa ruwiya, arwaytu Abdullahi ga Abdullahi walidin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin manzo Allah, annahu nama lailatan, yayi kwana kwana fila da gwan kwani fara fil manami, sai gida cikin baccin ka annahu haraja min silsilatin baydahu, kai ka ce wani sasari fari ya fito daga wurinsa, har ba aka ran yana da gefe huɗu, da rabin fil mashriq, ɗaya gefen sai mahudar rana, wanda rabin fil magarib, ɗaya ko ya koma mafaɗar rana, wanda rabin mina baraka a nan sama, ɗaya kuma ya sama, wanda rabin mina ɗaya kuma gefen sara sai kan hadara, sai zama wata koriyar bishiya. Ala kullu waraqatin minha nur, kowane ganyen bishiya yana haske. Wa annal mashriqi wal magharibi, mutanen mahudar rana, mafaɗar rana, yastajilluna biha, suna inuwanta da wannan hasken bishiyar. Falamma asbaha, yayin da gari ya waye ga wannan mafarkin, sa'ala al-mu'abbirina anha, sai ya tambayi masu fasara mafarki. Fa qalu, suka ce in sadaqa ru'yaka, in dai mafarkin na gaskiya ne, to la yarjanna min sulbika man tu'minu bihi ahli samawati wal ardi, wallahi a cikin tsatsanka zai an haifi wanda zai ima wanda mutanen sama da ƙasa za su imani da shi.
Wa yakunu nabi akhir zaman, zai zama annabi ƙarshen zamani. Wala ma arada Allah, yayin da Allah ya tafi an yankula nuru sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina shiru hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, harraka qalba Abdullahi bin Abdul Muttalib, sai motsa zuciyar Abdullahi bin Abdul Muttalib an yi tazawaja ya aure, ba da ma haɗa mutum nisa'u alisanu, bayan kyawun mata sun nemi auren sa yaƙi wara wanda bidan su sun neme shi akan sama, wa bazala lahu amwalan, sun ba da dukiya ma da'ilatan mai yawa. Wa qasaha ya inganta ma anna imra'atan shi wata mace qalat, ta ce da shi yawman ka alayya wa laka mislu ma budita bihi, ka aike mun abu sana za a abun fansan ka zan baka na daga raƙuma. Fa qala, sai shi a amma haramun fa lamma ma duna wa lilu la janna fa astabina wa nuru ya bi illa huwa dina fa kayfa bil amr ladhi tabgina. Yace amma haram, kin ga aikata haram, fa lamma ma duna, wallahi garan mutu na aikata haram, wal hillu halal kuwa fa astabina, shi nake neman nan za la janna ba sama da haka, wal hurda ya mi illa huwa dinahu, yana ke mutuncinsa da addininsa, fa kaifa bil amr ladhi tabgina, ya za a aikata wannan abin da kike kace ayi, ni ba zan yi ba. Wa qala Abdullahi yawman, sayyidina Abdullahi ya faɗa wata rana da ummihi ga mahaifiyarsa, uridu miki an tuhadiba li, an tuhadibi li imra'atan, ina son kina min auren mace za ta hasanin mabuciya kyau wa jamalin kada ji da kun ji malam Baru ya faɗa mai hasanin da jamal ko wa baha'in da kwarjini wa kamalin wa sabin wa nasabin da daraja da nasiba ali wa daukakiya. Kala ce, kala sai ce da hubban wa karamata, wallahi na ji daɗi wannan dana. Kuma ina hara a darat fi ayayi Quraish, sai ta kewaya gidajen Qurayshawa wa banat al-arab ayan Larabawa, falan tu'jibaha, ba wace da ƙa'idar da ita illa Amina bint Wahab, sai Amina ya Wahab, fawqa alaiha min fawrihi ko sai manzo Allah ya aure ta, ya auke mata da gaggawa, fa hamala bi sayyidil anami, saboda abun lokacin haihuwar yayi, kaga dole sai abin da yake sai ya tabbata ko sayyidul awwalina wal akhirina, shugaban na farko da na ƙarshe. An Salim bin Abdullahi, an garba ga Salim dan Abdullah, kala ya ce lamma arada Allah halqa sayyidina Muhammadin, yayin da Allah ya nufi zai halitta sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi badan ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa Amina, lailata Wahabin, lailata Rajab, kai daren Rajab, wa karan lailata Juma'a, ya kai daren Juma'a ne, amara Ridwan hazil jinan, sai Allah ya hore Ridwan da tsaron aljanna an yafta al firdausa, ya buɗe aljannar firdaus. Wa nada munadin, mai kira ya kira fi samawati wal ardi, a sama da ƙasa, ala inna nural makanuna, haka haske wanda yake makanuni, al mahzuna, abin taskacewa, allazi minhu nabiyul hadi, wanda annabi shi yake cikin sa, yastakiru bi hadhihi lailati, zai tabbata a cikin wannan dare, fi badal ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa, allazi bi yatimu halquhu, wanda halittarsa zai shiga, wa ya haruju ila nasi bashiran wa nadhiran, zai fito zuwa mai bishara mai gargaɗi da gidan wuta. Wa an Ka'bil Ahbari, an karɓa ga Ka'bil Ahbari radiyallahu anhu cewa shi annahu nudiya tilka lailata, an kira shi a wannan daren fi samai wa safaiha, da saboda fadinta, wala ta kasa bi da burguranta, annan nural makanuna, cewa haske tabbatacce, allazi min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda hasken manzo Allah yake ciki, yastaqiru alladhi yau fa zai tabbata fi badan a cikin cikin na Amina, na Amina, duba laha madalla da na Amina, duba laha madalla da na Amina. Wa asbahat yawma idhin asnamu dunya, sai a lokacin kuma gumakan duniya suka waye gari mankusatan, ko ce ta kifa. Wa kana Quraish, Quraish suka yi fi jadbin, suna cikin wani fari azimi mai girma. Halalat al-ardu, sai kasa ta kore, wa hamalat al-ashjaru, bishiyoyi suka yi ciki, wa ta hawar rubdu, taimako ya zo musu min kulli janib, da ko ta ko ina. Wa summi tilka sanatu, sai aka ambaci wannan shekara allati humila fi Rasulullah, wanda aka cikin manzon Allah aka yi sanatul fatahi, shekara ta budi. To ba abocin budi ne ya zo, ai kaga dole samu budi ko? Na'am. Wa ali wa ibn Abbas, an kara ga dan Abbas radiyallahu anhu ma, annahu kana ya kashe fi bilad amna Amina, a cikin dalilan cikin nan na Amina bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mutum ma banda ma batan basira, a ce mahaifiyar da ta yi ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta ya zauna wata 9, kuma ka ce wannan matar ba ta cikin rahama Allah. To a gidan kwa za ta je? Aljanna ta gidan ku ce da ba za ta shiga ba?
Saboda Allah ba darajar manzo Allah ce wacce ta ɗauki cikin sa wata tara a cikin tana taurari manzo Allah, kuma ka ce wannan mata ba za ta samu rahama Allah ba. Da yake rahama ta gidan ku ce, to ka hana ta in za ku ce. Ai wannan hankali ma bai kamata a ce ya ɗauki wannan. In kana da yanzu kai ka so a ce kai za ka iya masa aljanna, kai na ka kai ka so, amma sai Rasulullahi wanda shi ne kuna ji ba abin da ke faɗa ba, saboda shi Allah duk halittar nan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, kuma shi ne ya riga ya kowace halitta ma yin bauta ga Ubangiji. Haka aka kabul habar ya la'anu shi an gina wannan daren na kuma ko. Na'am, wa an Garba ga na Allah ta'ala ta barka da uban annahu kana fi tilat hamli Amina, shi ya kashe a dalilin cikin nan Amina bi Rasulullahi da manzo Allah, anna kullu dabatin li Quraish, shi a dabban Quraishawa ma na da kan sai da ke gudu shi tilkal a wannan daren. Wa kana tace gumi da Rasulullahi, dabbobi ma sai wanda tace an yi cikin manzo Allah, wannan ma tace an yi cikin manzo Allah, wanda duk bai ji ba sai wanda Allah bai bai ji ba shi ne ba zai ji ba, amma haka wanda Allah ya hore musu suna jin ana suna wannan maganganun. Wa rabbil ka'aba su ce ma halatta har ma rantsuwa suke suna wallahi an yi cikin manzo Allah. Wa huwa Imamu duniya, ma ji ba shi ne Imamu duniya, wasu rajul ahliha fitil ahlinta, wala yawqa sariru wani gado da kace wani malikin ga wani sarki min mulukin duniya daga sarakunan duniya illa asma mawquza, sai a wannan daren ya waye ya kifa. Wa marajin hushin mushriki, dabbobin da suke magudana suka taho da gudu ilal suka yamma bil bisharati, tana bishara wakan suna bishara an yi cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika alul bihari, haka na dabbobin ruwa ma wai bashir ba alo ba nan ko ne kai yaya zai ce ka ji labari, ce ai na ji labari ai kuma haka suke wannan ina wannan bishara, kowa yana wannan bishara. Wala hu fi kulli shahrin min shuhur amri dawud, sai da aka sami kira a kowane wata daga a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil ardi, a cikin kasa. Na'am, wani da'an da kira bis samai a cikin sama, an abshiru, ku yi bishara, faqad ana an yazara Abul Qasim, ya kusa da Abul Qasim ya bayyana maimunan mai albarka mubaraka. Wa an bani ulama, an kawo gabarin malamai, anna Amina ce ana Amina radiyallahu anha, Allah ya ita amal ta ba da labari bi anna ce ita lamma hamalat bi sallallahu alaihi wasallam, yadda cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi Rajab, a cikin watan Rajab, ra'a rajulan, ra'at rajulan, sai ta ga ra'at rajulan, sai ta ga wani mutum malihal wajhi, mai daɗin fuska, tayyibar rayat, mai daɗin kashi, wa huwa yaqulu, yana cewa marhaban biki, marhaban bika, kai ina cewa da shi, ina cewa da ya lale gare ka ya Muhammadu. Ta ce tana ina gaida manzo Allah da yake cikin nata. Kala ta ce fa kullu, sai ce da man anta, waye kai? Fa qala ana Adamu, sai ce shine annabi Adam, Abul bashari, uban talikai. Fa qultu lahu ma turidu, sai ce me kake so? Fa qala, sai ce amshi ya Amina, ki bishara ki Amina, fa kana hamalti, kin yi ciki bisa yin bashari, shugaban talikai, wal fari wa fari rabi'ata, shine alfaharin Rabi'a wa Mulara. Qala Amina, Amina ta ce wannan ma kana sharu zani, yayin da wata nabi ya kashe da hana alayya rajulun, sai rufi ya shigo wajena, ko kullu ya assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah, kai sai tafi da gargaya manzo Allah. Fa kullu, sai nace da shi ma anta, kai ko waye? To sai fa qala ana Shisu, ina annabi Shisu. Fa kullu lahu, sai nace ma turidu, to me kake so? Qala abshiri ya Amina, ya ce ki bishara ki Amina, fa kana batti bisaid tawili wala hadisi, in yi ciki da ma tawili da ma wajen hadisi. Wala ma kana shahr salis, yayin da wata ya kashe da hal alayhi rajulun, sai rufi ya shigo wajena, wa huwa yaqulu assalamu alayka ya nabi Allah, assalamu alayka ya nabi Allah. Gaske gaske da fada kai sai tafi da kai ga da Allah. Kuntu lahu, sai ce ma anta, kai kowa kenan? Fa qala, sai ana Idris, ni annabi Idris. Fa kuntu lahu, sai nace da shi ma turidu, me kake nufi? Qala amshiri ya Amina, ki bishara ki Amina, fa kana habatu bin nabi ra'is, kin yi ciki da wanda ke shugaba. Wala ma kana shahrur rabi, yayin da mutane huɗu ya kashe da ala alayhi rajulun, sai wani mutum ya shigo wajena, wa huwa yaqulu, shi na cewa assalamu alayka ya habiballah, assalamu alayka ya habiballah, sai ya tafi da gare ka ya masoyin Allah.
Kuntu lahu, sai nace da shi, man anta, waye kai? Qala ana Nuhu, ya ce ni ne annabi Nuhu. Kuntu ma turidu, nace to me kake so kai? Qala, ya ce amshiri, ki ga ya ki Amina, fa kana mutu bi zahibin nasr wal futuhi, kin shige da babu taimako da buri. Wala ma kana shahrul hamis, yayin da wata na biyar kace, da hala alayya rajulun, sai wani shigo wajena, wa huwa yaqulu, ya cewa assalamu alayka ya sabatullah, assalamu alayka ya sabatullah, gaskiya da fada ya sabatullah. Kuntu lahu man anta, sai ce waye kai? Kala ana Hudu, sai ce ni ne Hudu. Kuntu lahu ma turidu, sai ce me kake nufi? Kala, ya ce abshiri ya Amina, ki bishara ki Amina, fa kada hamalti bi zahibi shafa'atul uzma, kin ciki da babu ciki wanda yake babba, fil yawmil uqudi, a cikin rana abin yawa narko. Wala ma kana shahr salis, yayin da wata shi da ya kashe, da hala alayya rajulun, sai mutum ya shigo wajena, ko ya kula shi assalamu alayka ya rahmatallah, assalamu alayka ya rahmatallah, gaisuwa da mutum gare ka ya rahma Allah. Qultu lahu man anta, sai ce waye kai? Qala ana Ibrahim al-Halim, shi ne Ibrahim al-Halim, ne Annabi Ibrahim. Qultu lahu, sai ce ma turidu, kai ko me kake so? Sai shi qala abshiri ya Amina, ki bishara ki Amina, fa qad hamalti bin nabiyil jalil, kin shi da annabi mai girma. Wala ma kana shahr sabi', yayin da nan wata na bakwai ya kace, da hala alayya rajulun, sai wani mutum ya shigo wajena, ko ya kula cewa assalamu alayka, sai zuwa tafi daga gare ka ya mani tara wallahu, ya wanda Allah ya zaɓe shi. Qultu lahu, sai da ce da shi jina na Amina, man anta, kai kuma kenan? Qala ana Isma'il zabi, ni Isma'il zabi a wani yanka. Qultu lahu ma turidu, me kake so? Qala ya ce amshiri ya Amina, ki bishara ki Amina, fa kana mutu bin nabiyyin raji, kin yi ciki da annabi rinjaye mali mai daɗi. Wala ma kana shahr samin, yayin da wata na takwas da kashe, da hala alayya rajulun, sai mutum ya shigo wajena, wa huwa yaqulu cewa assalamu alayka ya khiratallah, gaisuwa ta fita gare ka ya kai khiratallah. Wa kuntu lahu, sai ce da shi man anta, waye kai? Kici kala ana Musa bin Imran, ni ne Musa dan Imran. Kuntu lahu, sai ce da shi ma turidu, me kake so kai? Kala shi abshiri ya Aminatu, ki bishara ke na Amina, bakar habata domin yana zuwa alayhi Qur'an, kin yi ciki da wanda za su masa Alqur'ani. Wala ma kana shahr tasi, ya da wata da ya kashe, da hala alayhi rajulun, sai rubuce shi wajena, wa huwa yaqulu cewa assalamu alayka ya hatiba rasulullah, assalamu alayka ya hatiba rasulullah, kai zuwa tabbata gare ka ya shiga muka na rasulullah, kai ya hatiba rasulullah, ya shiga muka kan Allah dan alqurbu minka, to kusancin ka, to abin ya kusa ya rasulullah. Kullu lahu, sai ce da shi man anta, waye? Kala ana Isa, ya ce ni annabi Isa bin Maryama. Qultu lahu ma turidu, nace to kai ko me kake so? Kala ya ce amshi ya Amina, ki bishara ki Amina, fa kana mata bin nabiyil mukarrami, sun yi ciki da annabi abu girmamawa, wa rasulul mu'azzami, manzo abu girmamawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala